Barkanmu da kasancewa a wannan fili mai albarka na Al-Azkarul Qur'aniyya, zikirai na Alƙur'ani, saboda mutane su koma kan Alƙur'ani, su riko da Alƙur'ani, su imani da Alƙur'ani, su yadda da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani shifa'un ne linnas, waraka ne ga mutane. Yau insha Allah ta'ala, yan uwana, ina muku albishir, muna tare da wannan addu'a ta Alƙur'ani, rabbi gfirli wa liwalidayya, rabbi gfirli wa liwalidayya. Abinda ake nufi da rabbi gfirli wa liwalidayya, Allah ka gafarta mini da ni da iyayena. A'a, akwai wani wanda baya so Allah ya yafe masa? A'a, akwai wani wanda baya so Allah ya haɗa yafiyarsa da ta iyayen shi gaba ɗaya? Akwai wanda baya so ya shiga aljanna ya ga babansa suna tare da maman shi suna tare? Da haka Allah ya koyar da mu saboda tarbiyya islamiyya imaniya, idan za mu yi addu'ar neman gafara mu rinƙa roƙon Allah ya yafe mana da mu da iyayenmu gaba ɗaya. Rabbi gfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta min da ni da iyayena. Wannan addu'ar daga bakin Annabi Nuhu ta fito alaihi salatu wassalam. Rabbi gfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baitiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Annabi Nuhu yayi addu'a, Allah ka yafe min da ni da iyayena da wanda ya shiga gidana cikin muminai da kuma mazansu da mata. Ku kula inda ya ce wali walidayya, da iyayena. Wannan addu'a wa iyaye addu'a ne mai girman gaske, kuma tana cikin addu'ar annabawa. Da yawa cikin annabawa sun yi addu'a wa iyayensu. Kai ma idan mutumin kirki ne ka rinka yi wa iyayenka addu'a. Ke ma idan mutumin kirki ne ki rinka yi wa iyayenki addu'a. Duk ɗan arziki, duk ɗan albarka baya manta addu'a ma iyayen shi. Mai ta'alimi Allah ya masa rahama, Ta'alimul Muta'allim, wannan littafi mai albarka yake cewa duk mutumin da yi sallah ya gama bai tuna da iyayensa ba ya munanta ƙwarai ƙwarai da gaske. Bai kamata a ce ka yi sallah ka gama baka kira iyayenka ka yi musu addu'a ba. Walil muslimina wal muslimat, muminai maza da muminai mata, ko musulmai maza da musulmai mata. Amma yau da yawa daga cikin mutane malam suna yin addu'a amma ba sa tuna iyayensu. Sai ga mutum ya je Ka'aba yana addu'a sai manta da uban shi, manta da uwar shi. Kaga mutum ya je Arfa yana addu'a ya manta da uban shi, ya manta da uwar shi. La ilaha illallah. Kaga mutum ya je wurin da yake wato ana sa ran in yayi addu'a ana karɓa, amma ya manta da uwarsa, ya manta da uban shi. Kaga mutum ya azumi zai sha ruwa yana addu'a ya manta da ubansa, ya manta da uwarsa. Ka manta da faɗin Allah, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana in ba yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. كاجي وتأدؤركم تا القرآن، الأذكار القرآنية. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أبنجي كجيغان إياينا su biyu kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, sun kula da kai. Ba wai cewa kake Allah ya maka sakayya iya gwargwadon kulawan da suka yi maka ba, a'a, mana cikin taimakon da Allah zai maka, Allah ya duba iyayenka sun kula da kai kana yaro ƙarami har ka taso har ka girma ka zama ɗan adam, ka kasa yi musu addu'a saboda butulci, ka kasa roƙon musu Allah. Ba za ka iya rabbi firli wa liwalidayya ba, baki haddace rabbi firli wa liwalidayya ba, baka haddace rabbi firli wa liwalidayya ba, baka haddace rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ba. Yanzu ke baki koya ƴaƴanki wannan addu'a? Kai ma yanzu baka koya ƴaƴanka ba wannan addu'a? Wallahi aibu a kanka, aibu a kanki. Mutum musulmi da ya wayi gari bai koya ƴaƴansa wannan addu'a ba. Rabbi gfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Al-azkarul qur'aniyya, waɗannan gabaki ɗayansu daga cikin alƙur'ani ne, kuma suna nuna mana muhimmancin yi wa iyayenmu addu'a. Ya Allah ka ji kan iyayenmu, ya Allah ka yafe wa iyayenmu, Allah ka kai rahama cikin kabarin iyayenmu, Allah ka yi musu afuwa, Allah ka rangwanta musu, Allah ka sa yan aljanna ne. Rabbi gfirli wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.